Littafin Kyautar Budurci kashi na 5. Sai da ya Khalid ya yi mai isarsa, daga bisani ya fara sassauta mata, ya ce, "To Zainab, yanzu kan ya kamata na mai da ke gida ko?" Ta ce, "To shi kenan ya Khalid, ba damuwa." Haka kuwa aka yi, suka taimaka ma junansu, suka wuce toilet, suka je suka yi wanka, suka canja kayansu. Daga bisani ya ɗauke ta a mota, babu inda ya dire ta sai gida. Shi ma ya wuce inda za shi. Wannan kenan. Wai ya Khalid nan kan wane ne shi? Ya Khalid ɗan ƙanin Alhaji ne, wato mahaifinsa yayan mahaifin Aisha ne da kuma Zainab. Sunan mahaifin Ya Khalid Alhaji Hamisu Jagwal. Yana da yara guda huɗu, maza biyu, mata biyu. Mata biyu, maza biyu. Sannan matan guda biyu suna karatu a Spain, suna matakin digiri aji biyu. Sai kuma maza guda biyu, su kuma already sun riga sun gama, yanzu haka ma suna aiki ne a nan ƙasa Najeriya. Sannan Alhaji Hamisu Jagwal yana da mata guda ɗaya, sannan kuma akwai 'yar yayansa a hannunsa mai suna Salima. Tana wajensa tun bata wuce shekara 3 ba, mahaifinta ya ba sa ita a hannunsa domin ya rene ta har ma ga aurar da ita, abin da ya ce masa kenan. Wannan kenan. Alhaji Hamisu Jagwal matansa ta kasance 'yar kasuwa ce, saboda kusan ma ita ce ta aure sa, saboda lokacin da kafin ya aure ta ba shi da ko sisi. Ita kuma harkan kasuwancinta baya barinta tana ba sa haƙƙinsa yadda ya kamata. Ya yi ƙorafi, ya yi ƙorafi har ya gaji. Yau ba ta nan, gobe ba ta nan. In ma tana gari bai wuce ɗan zaman ɗan awanni take yi ba, ta ce masa ita fa za ta wuce saboda an riga an kawo musu kaya. Haka yake danna zuciyarsa ya haƙura ba don ya so ba. Kawai sai ta fita ta bar su daga mai gadi sai kuku sai kuma wannan yarinya Salima, wato 'yar yayarsa kenan. Har ga Allah yarinyar nan Salima tun tana ƙarama take ma Alhaji Hamisu Jagwal kyau har ta data yanzu tana da shekara 17 a duniya. Shi kuma Alhaji Hamisu Jagwal babu abin da yake ayyana wa a ransa sai suran wannan yarinya. Gaskiya tun da matansa ta hana sa haƙƙinsa, gaskiya kawai yana ga gara ya fara ragewa akan wannan yarinyar yayan nasa, saboda idan ba haka yayi ba sha'awa zai iya halaka shi, sha'awa zai kashe shi. Haka ya yanke a ransa. Wata rana bayan matansa ta fita harkanta na kasuwanci, yana zaune gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya zo ya zauna ya rabka uban tagumi. Ita kuma Salima ta zo ta ce, "Lafiya kuwa? Kwana biyu baka da lafiya ne?" Ajiyar zuciya ya sauke, ƙwayar idonsa ya sauke a kanta, yana jin zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ya miƙe zaune ya ce, "Me kika gani Salima?" Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi saboda tun dama ba ta iya jure kallon ƙwayar idon daɗin nata. Ta ce, "Kawai dai na lura baka zuwa aiki ne kuma baka da walwala, sannan ka rame, shi yasa na tambaye ka." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ina fama da ciwon kai ne, ki je ki kawo mini ruwa na sha magani, kin ji ko?" Tana miƙewa ta bashi amsa da to, sannan ta fice kicin ta shiga ta ɗora masa ɗan ruwan zafi, ta haɗa masa da ɗan abun motsa baki, ta kawo masa ɗaki ta ajiye. Ta azama baya nan ne, motsin ruwa da ta jiyo ne a bathroom, haka yasa ta tabbatar da wanka yake yi. Ta ajiye masa ta juya kenan za ta fice. Ya fito ya kira sunanta da wata irin muryar da bata taɓa jin irinsa ba, sai da gabanta ya faɗi. Ta juyo ta kalle shi, wani mayaudarin murmushi ya yi mata ya ce, "Haɗa min mana in ɗan sha saboda kin san ni ɗin gaba ɗaya bana jin daɗi ne." Ɗagowa ta kalle sa ya ƙara kashe mata ido ɗaya yana ƙoƙarin zare rigar wankan da ke jikinsa. Ta yi ƙasa da kanta ta tsuguna tana haɗa masa. Ji ta yi ya murɗe key ƙofar.
Ƙofar. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle sa. Daga shi sai boxer, gashi jikinsa da ya ji ruwa ya kwanta lub-lub a kan ƙirjinsa. Ta ce, "Daddy, ka fa rufe ƙofan, ka manta da ina cikin ɗakin ne?" A firgice tana ja da baya, shi kuma yana ƙara matsarta har sai da ta kai ƙarshe da ta tokare da dressing mirror ɗin jikinta da bakinta yana wani irin rawa. Hannu ya sa ya riƙo hannunta cikin wata irin murya ya ce, "Na san za ki tausayawa daddynki, ko ba haka ba? Ba za ki so a ce daddynki ya faɗa wani hali ba. Idan ban samu mace a wannan yanayin da nake ciki ba, wallahi komai zai iya faruwa. Akwai matsala, don Allah, wallahi akwai matsala." Yana gama maganar ya finciko ta ya haɗa ta da ƙirjinsa yana wani matse ta sosai. Haɗa dukkanin ƙarfinta ta yi ta fara ture shi tana faɗin, "Na shiga uku Daddy, don Allah ka bari. Dama haka kake? Me yasa za ka yi mini haka? Me kake nema a gurina Daddy? Kai ne ka riƙe ni tun ban san kaina ba. A matsayin 'ya nake a gurinka. Ashe za ka iya sha'awar 'yarka, 'yarka na cikinka? Don Allah Annabi, don Allah kar ka yi min haka. Don Allah." Tana maganan tana wani kuka mai ciwo. Tabbas a ce daddynta ya yi mata haka, gaskiya ba ta ji daɗi ba. Kai ka, don Allah ka yi haƙuri. Ji ya yi jikinsa ya yi sanyi, amma gaskiya ba zai iya ƙyale ta ba saboda sha'awanta sun riga sun dame sa. Gaskiya ba zai iya barinta ba. In ya ce zai bar ta, gaskiya ba ƙaramin wahala zai sha ba. Zip ɗin rigar jikinta ya fara cirewa wani tsuma, sai sauke wani irin sexy erection sound yake yi, yana tura hancinsa cikin gashin kanta yana ambaton sunanta, "Salima, Salima." A hankali har ya kai ga zare mata rigar jikinta. Ta ƙanƙame shi da sauri, fatarta ta haɗu da nasa ta ba da wani irin yanayi. Jikinta take ya fara rawa. Sunkuyawa ta yi tare da sanya dukkanin ƙarfinta. Ya ɗaga cak ya ɗaura ta saman gadon nasa. Ta yunƙura da sauri ta miƙe ta zura ƙafafuwanta ƙasa. Ya yi saurin cafko ta ya mayar da ita ya kwantar da ita, sake ƙara matse ta yayi da ƙarfi. "Wayyo Daddy, don Allah na shiga uku. Yau wanda ya raine ni shi zai ɓata min rayuwana a duniya. Shi ne zai cutar da ni. Don Allah Daddy ka yi haƙuri. Don Allah ka ƙyale ni Daddy. Kar ka yi min haka don Allah ka ji." Tausayinta ya ɗan kama sa, amma kuma ya tuna irin halin da yake ciki, gaskiya ba zai iya barin ta ba. Dole ya mata abin da yake da buƙata. Ba abin da yake ƙara gani illa wannan ƙananan dukiyan Fulanin nata, wato na shanunta. Gaskiya su suke ƙara jansa. Idan ba ya ji wannan dukiyan Fulanin nata ya cika masa hannunsa ba, gaskiyan magana shine ba zai ji abin da yake ji ya ɗan sauka ba. Dole haka ta yi haƙuri kawai ya samu abin da yake da buƙata. Duk yadda Salima ta yi tunanin daddyn nata zai iya sassauta mata, hakan ya faskara. Wani irin rikitaccen salo yake yi mata wanda yake nuna mata tabbas yana mantawa da ita. Gaba ɗaya ya susuce, murza ta yake da matse ta son ransa kuwa kamar za su saman dukiyan Fulaninta kuwa kamar za su tsinke tsotsar da yake musu. Wannan abun da yake mata bai hana ta kuka ba. Tana ta ma ƙoƙarin ture shi, amma ya haɗa hannunta duka ya riƙe da nashi yana ta tsotsa mata dukiyan Fulaninta, wato in ce nonuwanta kenan, tare da matse su sosai saboda ya daɗe da haushin dukiyan Fulanin nata. Kullum idan suka zauna ba shi da abin kallo kamar su a jikinta. Yana son dukiyan Fulaninta a rayuwarsa. Haka ya rinƙa tafiya a hankali har zuwa ƙasanta. Ya riƙa wasa da gurin kamar ba zai daina tsotso da fargaba ba.
Ya sunkuyar da bakinsa, babu alamun ruwa a ƙasanta, sai wani irin hucin zafi da motsi da wajen yake yi. Amma saboda ƙwarewansa sai da ya sa wajen ya fara kawo ruwa. Ya zo jin ta yi laƙwas ne ya sa sai shashsheƙa kawai take yi. Ya sa shi zare box ɗinsa ya fita da lafiyayyar sandan girmansa. Ya fara saita ta a ƙasanta. Ta saki wata razanannen ƙaran azaba saboda wani irin zafi da zogi da take ji, tana kuka, tana ihu, tana komai don ta samu ta ƙwaci kanta, amma ina. Alhaji ya riƙe ta yadda ba ta tsammani. Dole take lissafin zai ƙyale ta, amma ina, ya ƙi. Haka yake ta faman so ya shige ta saboda kamar wata matar da ya biya sadaki ko in ce kuɗin aurenta, haka yake ta faman so ya shige ta. Ba zai iya mata irin wannan wawuyar shigar ba saboda yarinya ce ƙarama, ba ta san sanda ya gama shigarta da bidirinsa ba. Sai farkawa ta yi washe gari ta ganta a kwance a ɗakinsa ɗaure da drip a hannunta. Buɗe idonta ta yi a hankali ta sauke shi a kan daɗin nata. Ita dai kawai abun da za ta iya tunawa shine lokacin da daɗin nata ya zo zai shige ta. Ba ƙaramin ihu ta masa ba, ba ƙaramin magiya ta masa ba. "Don Allah kar ka yi min haka, don Allah ka ƙyale ni. Wallahi ban taɓa yin abun nan ba. Kuma kai mahaifi ne a gare ni saboda kai ƙanin mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Bai kamata ka yi min haka ba." Shi ko Alhaji Hamisu Jagwal babu abin da yake ayyana a ransa kawai shine idan ba samu ya yi ya gama biya ma kansa buƙata ba, ba wani fahimtar Salima zai yi ba. Sai da ya mai isarsa daga bisani ya fara sassauta mata irin gwatso da yake yi mata. Haka sai da ya yi iya abin da zai yi kafin nan ya soma sassauta mata ya fara ɗaga ta. Nan ma ya ga ba ta motsi, amma saboda tsabar sha'awa da jaraban da yake yi a kan Salima, ƙara sunkuyawa ya yi ya ƙara shiganta yadda yake da buƙata. Ƙasan nata nan kamar yadda ya fara shiga babu wani ruwan kirki, amma haka ya ci gaba da faman yin abin da ya samu sai da ya mai isarsa daga bisani ya ɗaga ta, ya ɗaga ta. Wannan kenan. Allah sarki. Gefen 'ya'yan shi kuwa wanda suke karatu a Spain, su ma fa ba wai sun tsaya ba ne saboda suna karatu sannan kuma suna yin abin da ya kamata saboda sun haɗu da 'ya'yan Turawan nan suna ta faman biya ma kansu buƙata. Su ma da mu leƙa gun nasu domin mu je da suke faman morewa su ma. Amma zan dakata a nan, ni naku Ɗan Bello. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa mun fa buɗe group na WhatsApp, ga mai buƙatar shiga sai magana a saka shi saboda samun littafi latest masu daɗin gaske. Sannan kuma akwai maganin sanyi na mata, maganin sanyi na mata. Ya sanyi yake a jikin mace? Sanyi shine da ki ji gabanki yana tsagewa babu ruwa. Sannan kuma idan kina kwanciya da mijinki, kwanciyan aure wato jima'i kenan, duk lokacin da mijinki ya kawo wutsiyansa ya zo ya zura miki a ƙasansa, dole za ki ji wani kala hakan nan babu daɗi, za ki ji zafi zafi hakan nan. Ba komai ba ne, illan sanyi ne. Muddin kika sayi maganin sanyi ke da shi kuna sha, to gabanki fa zai samu lafiya sannan kuma shi ma zai ji yadda yake da buƙata. Da zaran ya zura miki sandan girmansa zai ji jakwat, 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 jakwat. Daga bisani har ya fara samun gamsuwa saboda me? Saboda kin samu magani kuma magani yana aiki yadda ya kamata. Don Allah iyaye mata da kuma ƙannenmu da kuma addaninmu, don Allah a kiyaye wajen neman magani saboda gyaran aure. Don Allah, saboda kada mijinki ya zamana yana kula-kulen mata a waje saboda ke ɗin kina da matsala, ba kya son gyara kanki. Don Allah, na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka ga mai buƙatan ƙarin bayani: 070.
36 080 130. Na gode sosai.